Kuka saba kuke biyo mu ko ina da ko ina. Yau ni Musbahu Kano YouTube, gashi Allah ya duro da ni, wato a ina dai cikin wannan gari na jihar Kebbi, kuma ina garin Illo, wato a cikin wannan gari. Kuma gani Allah ya sa na kawo wa wato sarkin maharba ziyara a wannan gari da ke garin Illo. Kuma insha Allahu Rabbi za ku ji yadda za mu tattauna da shi a wannan lokaci. Kuma bayan haka, daɗin daɗawa, wanda suka yi zamani da Shago Ɗan Anaci a lokacin da yake wannan harka ta dambe, kuma in Allah da za ku ji za mu tattauna da shi. Amma yanzu kafin in ce komai, za mu sa Baba ya ɗan ba mu takaitaccen tarihinsa da inda aka haife shi da asalin yadda yake da sunansa da farko. In Allah da yanzu za ku ji. Bismillah.
Salamu alaikum. Ni Ibrahim Mai Bindiga. Nan ƙasan Ilo aka haife ni. Ina da shekara 7 aka sa ni makaranta boko. Ina cikin makarantar nan boko sai halbi ya cire na. Ina nan ina makaranta, ina makaranta, na ce yan bature ya taho ya ɗauke ni za shi da ni. Kakata ta tashi tana kuka. Aka kai ni wurin sarki. Tana kuka, sarki ya ce ki yi hankuri a kai shi. Sai tsohuwa ta tana kuka, sai bature ya ce, "No, no, no, wannan tsohuwa ƙyale, tsohuwa ki yi haƙuri, wannan da in na kai shi in Allah so zai gyara gidan ga, kuma ba ga gidan ga ba, zai gyara garin nan Allah ya yarda. Ki bari in tayi da shi." Ta ce a'a, ba ta yarda ba, ubansa ya mutu, ba ni da wani, shi nika dubi, don haka ina son don Allah a ban min abina, ina gani na kwanciyar hankali, kakana ke rawar ta haihi ubana. Ita ta yi wanga magana. Sai jan bature ya ce to ta yi, an ban miki ɗanki. Jan bature na ya taho lokacin da zai tafiya, ya to sai ya kire ta kuma to ya hidda jan sule ya bani ga hannuna, ya ce Ibrahim, ya shahi kaina, ya ce o'o, ya girgiza kai, ya ba da bai, ya tafi. Ya ce wata rana Ibrahim, ku za mu zo mu samu mu ɗauke ku soja. Kun jiya? Sai na ce to daji da karnuka nake. Karnuka abin da a gare kare 13 gare ni. In na tai daji da mashi nika da gatari nika kashin nama. Ina fama gyado na mina duka da bikana haka nika fama da su, daga shi nika kashewa. Ina nan tsoho ya taho ya ce in ta abokin tsoho na. Sai ya sayi ya mini kibiya ya bani da baka. Ina halbi. Muka ta muka ce kasan Tsamiya, nan garin Tsamiya, muna halbi. Ina da mai gidana, muka ce tare da mai gidana, maji daɗin gwamna aka ce mishi. Maji daɗin gwamna. Shi mun ka tayar da shi daji. Da mun ka tayar da shi daji mun ka haka sai muka kama damisa. Ni da maji daɗin gwamna da sarkin Tsamiya marigayi mun ka tai, ni na halbe damisan nan. Mun ka kashe shi, mun ka to da shi gari. Wani abokin tsohona da ya ji labari an ka ce na kashe damisa, ya taso ya ce muna da ɗa mai kashin damisa, an ka ce, ya taso ya dagi sanda sannu sannu ya taho. Ya ce koko kai, ya gode ma Allah tunda Allah ya gwada mishi ɗansa ya kashe damisa yau, alhamdulillah. Ya to shahi kaina, shahi kaina, ya zauna, ya ji daɗi, an ka ɗibi nama an ka bashi. Fatan nan an kawo shi har garin ga Ilo, kowa ya gani. Ana nan na ci gaba da halbi. Ni kenan sai cikin Faranshi na ta daji, kaga na kama zaki, na kama gashi. Abinda na san ban kashe ba, giwan daji da raƙumin daji, tunda giwa tsoho na ce kan kashe, ko zaki tsoho na ce kan kashe, shi zakin shi ya faɗa cakuna. Na ce haƙon gyado ya faɗa cakuna, shi kenan. Sai muka te kashi ne. To sai ƙanin tsoho na ce kar ku kashe, tunda tsohon ka ce ka kashe zaki, ka bari. Na ce baba kada in kashe, ya ce ga zaki ina gani, ko da na ce ga zakin nan ga shi tare da haƙo, sai da na aune da bindiga, sai na ce kai, ba ni da bakin tsoho. To hanyar da na kamo na taho, sai na ba hanyar nan, sai na ɗauki wani hanya. Ko na ɗauki wani hanya na to sai ga zakoki guda biyu kwance. Wanga na dubin ga, wanga na dubin yamma. Na tsaya shu na dube su, sai na guda ya tar da kai. Sai na aune da bindiga. Na ce in ya tashi tsaye in kwanta, sai na ga kun mai da kai ne ƙasa. Ya mai da kai ne ƙasa, shikenan sai na koma bai sauna na koma. Na ce baba, ya ce daji ya ɓaci. Ni na ce to wallahi zaki aka kama su uku suna nan kwance. Ya ce subhanallah, ana ga saran dawa. Sai ya ce to a bar saran dawa ai shiru. Muna nan da ni da tsohon ga jama'a sun ka to na kwashi gudu na to gida na faɗa ma ƙanin tsoho. Na ce baba, ya ce in na kama zaki a kashe? Ya ce a kaka kashe, tsohon ku ya ce kaka kashe zaki, kaka kashe. Sai na dawo na komo da gwamnati faɗa ma gida, ya ce muna nan tahe. Sun ka ta sun ka iske mu. Da sun ka iske mu sai sun ka ce to wa da wa ka zuwa wurin kashin zaki? Na ce ni ana ɗaya. Sai an ka ce a'a, wa na shi ya tahi.
Na'am.
An ka ce ni ba ni zuwa, ni da na kama ban zuwa. Da shi Maji Daɗin Goron ga da wana sun ka bi juna gaba, sun ka bi juna. Sun ka tafi. Da sun ka tafi sun ka iske zakin ga ya banye. Shina ja ga wanga nan ga sun sa hai tsaka. Shina ja zuwa. Sun ka ga lalle babu daman halbi ne, sai sun dare ya da riga mangariba ya yi, sai sun ka dawo sun ka to sun ka iske mu, sun ka ce mu, sai an ka ce to a bashi, amma mutum guda hita bani shi faɗa ma sarkin bani kada a shigo daji an kama zaki. Ni ko in tafi Bule Langu in faɗa ma sarkin Bule Langu kada a shigo dajin nan, zaki an kama zaki. Sarki hakimin Bule Langu shi aika Kali kada a shigo daji, daji ya ɓaci. Yadda an ka to cikin gari, gari ya muke da an kama zaki. Shiru, ana nan ana wanga abu, ana nan wanga abu. Sai hasada ya shiga tsakanin samari da samari. Sai wani ya ɗore muna habaici. Shina yanne na habaici cikin nan cikin garka.
Na'am.
Shina kaza, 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 kaza. An ce an kama zaki, an kama karen Buki, an ce an kama zaki. Sai an ka to an kawo dan, sai na tare bani kan te garka, sai na tare te garka. Na ce mai kiɗi ka yaka. Imi he. Na ce ka taɓa gani na garka? Ya ce eh. Na ce to yau he nika son kai mi yayi mai he. Na ce ka ce ma wannan da ka ce an kama karen Buki. Ka ce mishi ni gani na kama zaki. Amma wanda duk ya san shina so hito hita in gwada mai zaki yau. Yau gobe mutum ya iske mu tai daji yau. Da Ɗan Duhu abokan shiga daji na kenan da muke warari tare shiga daji da su, muke shiga daji da su. To sai mun ka iske Mamman Ɗan Mai Ɗaki.
Na'am.
Shi kuma Mamman Ɗan Mai Ɗakin ga bai da abin da shi kashi sai ɓauna. Ɓauna ɗaya shi ka kashi. To sai mun ka to mun ka haɗe ta. Shi kuma wanga ga shi Musa, wani aka faɗa wa Musa Makashi, Musa Makashi. Duk muna tare da su. Da Wanzan. Ga muna duk dai mu a tare da mahalba mun ka muna halbi can cikin daji. To mun tai daji, shi wanga abokin nawa da muke tare da shi, mun ka ɗauki hitila, mun ka sa hitila, mun ka shiga daji. Muna cikin daji mun ka tai, wallahi sai mun ka ga itacen ga da muka duba, itacen ga ana juya shi, wuta na barbaɗi, ana juya shi, wuta na barbaɗi. Sai ya ce mini kai duba duba, na ce na gani, ka kama bakin ka ɗai na don Allah ya kuru. Ashe faɗin ga da ya haukace. Faɗin ga da ya
Kamar bishiyoyi da kuke kallo, su ne ake juya su wuta tana zuba a cikinsu?
A'a, wurin iskoki gare wurin. To da na sa hitila, hitilan da na sa su iskokin ba su son hitilan. Sai wurin ke bar itacen, sai ke barbaɗan wuta. Bar, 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 wurin ya koma, itacen ya koma jawur duka. Sai ya mini duba duba, na ce kai haba kama bakin ka ɗai, na san ko mina. Sai na kauce hitila na, sai mun ka dawo tunga. Ai ko da mun ka dawo shi na jikinsa na kaba. Mun ka to tunga wurin manya. Sai sun ka ce, a kuna bin wane zuwa daji ko? Wallahi kun mutu kenan. Wane abin da shika yi wallahi ita kun kai ba ku ita. To wallahi sai da dibara da turare da komai an ka samu kan shi Ɗan Duhu.
Shi wannan wanda Na'am.
kuke tare da shi, wanda muke tare da shi. An ka samu kai ne da kyat ya taho. Ai bai koma bi na zuwa daji ba. Mun ka koma mun ka tahi, mun da rana muna yawo. Mun ka tafi mun ka iske dabugi da abin ga sun shiga rami. Sai na ce ina shiga. Kana shiga? Na ce ina shiga. Na shiga ramin dabugi. Ramin dabugi in ka shiga da kwance zuwa gaba tashi ka kai tsaye. Na shiga, na tai na iske wani irin garka. An yi kwance kwance tsaye ka an go ga rami guda nan, ga rami guda nan, ga rami guda nan, ga guda nan. Wanga maciji ani a ciki, wanga makaya a ciki, wanga dabugi a ciki.
Na'am.
Sai na hita, na bi wancan hanya.
Na'am.
Ko da sai na hita can. Sai wayanda nake tare da su sun ka ce, a kai ga Ibrahim can. Na ce gani nan. Sai sun ka ce taho, na taho. Na ce damin ba mu iya gina ne. Wallahi mu rabu damin nan. Kun gani akwai dabugi, akwai ani, akwai makaya, duk akwai su. Amma sai dai mu haƙa. In muna haƙo, amma ba shi iya gina. Sai shi ɗan uwan nawa ya ce shi na shiga. Sai shiga, ya shiga. Umaru kenan, Umaru ya shiga ya tafi. To ka gani da na shiga na hita, ko ƙwarzane bai same ni ba. Amma shi da ya shiga, kaska sai da muke karciya ga jiki ne. Da kyar mun ka samu wallahi tallahi sai da an ka bai magani ya wanka sannan ya samu.
To baba, misali tambayar da zan yi maka, su wannan baba wanda kuka shiga da su, to su ba su shirya ba ne baba suke bin ka kuma kuke tafiya?
To su duka dai daji muka shiga da su, ban san abin da sun ka taka ba. Ni kan kai an kai fagen mahalba sun ka ce ni kowa bi ni daji da yan banza ya yi, don an ka tai daji ni an rakiya na ɗaya an ka yi, don kiran nama ni kai. Mutum ya taɓa hitowa da ƙetare, an kai wannan gardama da shi, sai ya taho nan ƙetare don hito shiga ne ni, ko mugun mutum na. Ashe ina da abokin sai ya ce, eh, inda na san sai riga ya shin ton faɗa ma Ibrahim, amma bari shi tahi. Ya taho nan, ya taho ya iske ni, ya ce, ya tambaya har an kawo shi gidana. Ya kawo ya ce, ina son ya shiga daji tare da ni na. Na so mu hitila, ce, ka taho, ka shirya? Ya ce, na ce, to shiri na, kaga hitila na wanke shi, wanke naka, ya wanke.
Ya to mu tayi daji, sai da cikin watan azumi na mun ka shirya mun ka tayi daji na. Na ce ka bina in bina, sai da ni bugu gobe.
To masu sauraron mu, wannan hira fa tana nan da yawa, saboda akwai hirar Shago da muka ɗauko. In Allah ya da za ku ji ta a kashi na biyu, zan sa ta ba da daɗewa ba, kuma duk tana riga tana ƙasa, kuma in Allah da za mu ɗora muku za ku ji ta ba nan da daɗewa ba insha Allah rabi. Yawa, in Allah da yanzu ga kaɗan daga cikin ɗan tattaunawa da muka yi da ɗansa, wato shi ma baban gida, za ku ɗan ji a wannan guri, kuma za mu ci gaba da wannan hira in Allah da zuwa gobe goben nan Allah da za mu ɗora muku ita.
Bako ne. Sai na ce ɗauke ni Tsamiya, sai ya ce nawa?
Mun gode.
Na ce ₦1000. Kaga na ba da wancan ₦1000, ni dai buƙata ta biya. Sai ya ɗauke ni. Muna cikin tafiya mun yi wani hawa. Mun yi wani hawa can gurin Tsamiya. Kan mu yi hawan sai wata mota ta zo ta wuce mu, wata a Carina 3 wagon. To akwai wani Alhaji Shehu Gidan Zana. To ni tunani na motan shi ne, saboda yana da irin wannan mota lokacin. Alhaji we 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 we, sai bai tsaya ba. Ni nake ga mishi Alhaji Shehu, saboda na san cewa shi ma yana Eh, sai bai tsaya ba.
Yana da irin mota, eh.
Sai muka kai kan hawan, sai muka ga motan, sai na ce mai mashin ɗina ka dakata, dakata, dakata.
Da kuɗin a hannunka?
Eh, da kuɗin a hannuna. Can kusa shiga gari kenan. Sai ya tsaya, na ce kuma da jikirin na Alhaji Shehu. Sai ce Alhaji Shehu ina zuwa? Sai ya ce ba Alhaji Shehu ba ne. To zabar ma ne su uku. Kowannen sai ya yi zimika, ya yi girman ka. Su uku. Sai ce ina kai halan? Sai na ce koko ne. Sai ce a su haka ba koko suka yi. Sai na ce a to a je ni, ashe su ne mutane da ke kira na.
Inna lillahi.
Ina ɗauke da naira miliyan 3 tun wannan lokacin, da naira 600,000 da naira 80,000. Naira 80,000 suna a aljihuna, naira miliyan 3 da 600,000 suna a leda. Kana ji ko? Tun wannan lokacin wa na sai da simiti mota biyu, Sokoto da Dangote. Kuma duk na mutum ne. Na sai da kwano lokacin, duk karanci in zan kawo kwano ina kawo bandar 100, 150. Ina kawo rodi kwara 1000 a wannan lokacin. To banda kusoshi, komi zan kawo, ina kawo fenti, fenti ana loda mun shi tun daga Abuja ne. A ciko kanta a kawo mun shi a zubi. Ina kasuwanci sosai lokacin, na ɗaukaku ga wannan kasuwanci. Allah ya girma da ni. Duk abin da ake nema in dai harkar kayan gina ne aka zo za a same shi gurina. To sai aka waye gari a mutanen nan, na dai ga shiga motan ban ga hitan ba.
Tun da ka shiga motar?
Tun da na shiga motan. Wallahi na dai ga shigan ban ga hitan ba.
To kana shiga wani abu suka fesa ma?
Eh, akwai abin da suka watsa min. Wanda wani kwastan lokacin ya je bayan gari shine ya tsince ni, sai da ya tsince ni sai ya kira wani dan Tsamiya ana ce mishi Ahmed. Sai Ahmed din ya nuna cewa shi ya san ni a gefen hanya a ga damana ne. Sai suka kira wani kawu na nan garin, suka ce sun ga wani yaro. Kawun nawa shine abin ga na Bagudo Local Government, shi ya zo ya ba su babu labari. Aka ake don saboda ana nema na na ɓace. Ba san inda nake ba a wannan lokacin, saboda ko an kira mai gida na can ya ce ban zo ba, kuma ya yi waya da ni akan zan zo. To wannan kuɗin dai babu.
Sun ƙwace.
Eh, sun tafi da shi.
To baban gida, bismillah. To baban gida, a wannan lokaci.
Sai aka waye gari mai gidan nawa sai ji labari, ya zo har garin nan, ya yi gaisuwa da komi sai ya koma. Da na warke, likita ga dabto an kawo sabo lokacin, sai ce ina da ƙarfin jini. Ya ce in wani na ƙunshi na da ya buga. To aka dai wannan, wanda ya ji daɗi ya ji, wanda bai ji daɗi ba bai ji ba, saboda a rayuwa dole ka samu maharsada.
So da wanda baya.
Yawa, wani ya ji daɗi abin da ya same ka ko don akan ƙarya da kake yi daga gari da sauran wasu abubuwa. Gashi nan. To sai aka waye gari a shi
Wai kai gina.
Sai aka waye gari shi wannan shi mai gidan nawa sai to in zo can mu tattauna. To ni ban yi tunanin zai min wani abu ba. Wara ma dan ga na kaina. To sai na je Gurinsa.
gurinsa.
Muka zauna, sai muka yi magana. Sai ya ce wane ka kadara ya same ka kaza kaza, kai ƙoƙari ka je ka samu kuda rabin kuɗin ne, sai ka zo da shi. In ka zo da shi a sai in ba ka kaya, sai mu ci gaba da kasuwanci sannan a hankali sai ka To ni sai in ɗauka da gaske ne.
A raba a hankali,
To a nan garin sai na dawo. Kana ji ko? Sai ni kuma na dawo. Kayan shago akwai shi, sannu a hankali ina saidawa. Za su iya ba da naira 5,000, suka zo ɗauka su ba da 5,000. Akwai wanda zai rinka ba da kuɗi ne a sannu a hankali. To a wannan lokacin da in ya kira ni har yau san ce ka yi haƙuri da ina nan ina tara sannu a hankali. Kai da yake kasuwancin yana zuciya, kuma kaga abin da baka taɓa yi ba To ba za ka san me zai same ka ba.
Gaskiya ne.
To sai na zo na wani da Allah karanta min kaza, karanta min kaza, saboda in ga kuɗin nan da ya ce har ƙarawa ga yadda ya ce sai da na ƙara. Ran da na je na karɓi kuɗin mutane sai na haɗa. Kaga akwai mutane da ke bi na kaya, kuma niyya na je na ɗauko kayan sannan a hankali dai.
Za a rabu.
Yawwa.
Allah ya
Ehe, to abin da a guri na kenan. Lokacin da na je na ɗauki kuɗin da na mutane da wani wanda na ara da wani wanda ya kawo, ina ba shi kuɗin kawai sai ya zo waya ga kunne, sai ya ce min eh eh haka da yanzu ashe sun yi magana akan ya kira su, kawai sai ga jami'an tsaro.
Sun zo.
Sun zo. Sai suka kama ni, sai ya ce ku je da shi. Da aka je da shi, aka je da ni police station nan, aka rufe ni. Sai DPO ya zo, DPO Allah ubangiji shi mai albarka. Sai aka kira shi, amma ya yi ritaya. Na ji labarin ya yi ritaya don ina tare da DC1 shi. DC1 shi har garin nan an kawo shi, ya zauna shekara 1 da wani abu. Ba a daɗe da ɗaga shi ba, amma sai da ya aure garin nan. Sai ya ce mini daga ina? Sai na ce daga Ilo. Me ya haɗa ka da wani? Sai na kawo statement kamar yadda nake baka, sai na gaya mishi. Sai ya ce kash, ya ce ko ban kawo mishi wannan statement ba, in dai kasuwanci ne bai cancanci a ɗaure mutum akan kasuwanci ba. Ya kamata a bashi kuɗi kamar wani mai kuɗi na garinmu, Alhaji Ɗanladi ake gaya mishi. Gaskiya abin da duk zai sa haga ya yi ƙaranka ta ɓaci sai ka mai rainin wayo. Yana bin kuɗaɗe da yawa, amma in dai kasuwanci ne zai rinka ka ƙara ma. In dai maganan cin mutunci ne, in dai ba kai ka nema ba, ba zai ma shi ba.
Gaskiya.
Yanzu ba zan iya gaya ma iya mutanen da yake bi kuɗi ba, kuma bai ƙara su ba, kuma yana tare da su. Ka gane ai? To shine kasuwanci. To sai ya ce gaskiya shi ba zai ɗaure ni ba. Zai ya kira mutumin yayyayi shi haƙuri, ya ce shi ba zai yi ba. Ai an ce na sai mota na, ya ce "Ah, in ya sai mota kai baka da mota ne?" Wannan tsohon nawa na zaune da yata suna zaune, shi ba zai yi ba. Tsohona ya kira wani, aka kira wani mai kuɗin koko wanda ake ce ma Haske, dan Haske lokacin, shi kuma shine mai gidan shi. Aka ce ya kira, ya tura kanin shi, ya ce wane, eh, ka sani na sani, ka yahe ma yaron nan. Ya ce shi ba zai yi ba sai ya sa an walakanta ni.
To shi inyamurin.
Eh, sai DPO ya ce to shi ba zai iya walakantar da wanda ake bi don ba uban da ba ake bi ba shi. Balle na kasuwanci, bashi kowa ana bi. Inda na yi sata ne ko wani criminal case ko wani menene da zai sa a hukunta ni, amma tun da bashi ne, shi ba zai iya. Amma don haka ga takarda mu je kotu. Sai muka je kotu, alƙalai ya nuna kuɗi, ya ba alƙalai kuɗi, ina da kuɗi kaza kaza. Mutane na suka zo da yanne na da uwaye na da kowa, aka yi gwa akan motan da ya ce sai an sai da, aka sai da motar, aka kawo kuɗi. Abin da zai rage cikin kuɗin da ya rage ba zai fi naira 400,000 ba.
Wanda ke binka.
Wanda zai rage, wanda ya bi ni. Sai ya ce shi ba zai yi ba sai an cika mishi kuɗi. Aka je aka karo 100,000, aka sai da ko menene, har an kai inda babana je sai da wani filin shi, aka kawo aka cika. Ya ce shi ba zai yi ba sai ya walakanta ni. Kawai sai ni da kaina na ce baba don Allah ku ta yi. Na gaya mishi, na ce in bai walakanta ni ba cikin kotu da zina dan iska ne shi. Uban da ya sa aka sako, in dai ya sa aka sako ni, ya ci buro uban shi. Na babbace shi cikin kotu. Alƙali ce ba haka. Na ce na yi, kai ma ka ƙara mun. Alƙali ƙara mun ɗauri. Na ce in ta yin shekara 5 aka ɗaure ni. Aka ce in je shekara 5 gidan yari. Aka ce a kai ni gidan yarin Bagudo. Sai wasu mutane mahassada wanda aka da ni nan garin Ilo suka ce aka kai ni Bagudo gida ne. Ma'aikatan gidan yarin Bagudo sun san ni, akwai abokai na ciki. Kuma Bagudo ina da mutane, za a zo ana a kai ni Mina. To sai aka kira kuma abokina, aka kira da mota, aka ce ya kai ni Mina wannan lokacin. To an ɗauke mu da mu da ɓarayi fa, aka ɗauke mu cikin mota, ɓarayi yan iska, aka sami ni ankwa da wani ɓarawo, aka wuce da mu, za a je a kai mu gidan yarin. Ka gane ai? Mota sai ta kiya. Motar da an tada ba zai yi ba. Abokin nawa yana nan yanzu haka. Da an yi mota sai ta kiya. Sai aka ce to a tsaya wuri. Sai aka sauke ni, aka sauke mu a Yawuri, nan gidan yarin Yawuri. A gidan yarin Yawurin kuma sai na samu gata a cikin gidan. Sai ya zama to ka gani kamar ba ma'aikacin gidan yari ba. Ina musu statement, labarin abin da ya faru, suka ce wannan ba sai ga wannan da azumi nan. Lokacin yan uwana kamar ruwa ake yi a garin. Sai na ji ma daɗi zama gidan yarin ma fi min zama gida. Wallahi abin da na ci a gidan yarin ban ci shi har yanzu ba wallahi. Ina da yanne mata babban iya ƙirga masu maza, yanne ubanne, kullum sai an zo guri na ba safiya kai. Sai ma'aikatan gidan yarin suna cewa don Allah ku bari haka nan. Kai suka zo suka ce kai wane ne?
To yanzu maganan da nake gawa, duk ma'aikacin gidan yarin da ayya wuri ina da number shi, ina magana da shi. Kuma duk abin da nake so in bincika, wani ɗan wani aka kai wani menene, ina kiransu direct in kai. Aka zo wani mai gidana da a birnin Kebbi ya ji labari, don bai ji labarin kisan ba, ya ji labarin an kai ni ya wuri har na yi kwana nawa cikin garin gidan yari. Ya ce ana mi, sai ya ce kuma ɗan uwan Cika Malami ne. Sai ya ce akan bashi, ya ce ba zai yi ba. Sai ya kira wani kanin Cika Malami, sai ya gaya mishi cewa ga abin da ake ciki.